Malam ya ce al hadith, wannan hadisin, qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce ba da ikhrajihi lah, bacin Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadithun gharib, hadisi ne wanda yake bako, yana da matsala, la na'rifu illa min hadha alwajh, ba mu san shi sai ta wannan hanya. Amma kuma malam Shaukani ke cewa wa akhrajahu Ibn Hibban fi sahih, Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihin sa, za ga bashi da matsala, mujallad na biyu shafi na 188, sannan ko hadisi mai lamba 463. Sannan wal Hakim a cikin Mustadrak, mujallad shafi na 174, wanda ya riga ya gabata. Wa qala, ya ce hadithun sahihun ala sharti ash-shaykhain, hadisi ne ingantacce a bisa sharadin Bukhari da Muslim, wa lam yukharijahu, su bin basarbai to wannan hadisi ko ba su fito su a cikin sahihinsa ba. Wa Daruqutni a cikin sunan ɗinsa, mujallad shafi na 382 zuwa 83, wal Baihaqi, da Baihaqi sun kubra, mujallad shafi na 484, duk sun rawaito wannan hadisi. To haka magana Tirmidhi hadisun gharib ya koru saboda ya zo ta hanyoyi da dama wanda zai bashi inganci. Malam ya ce wal hadithu alladhi ashara ilayhi al-musannif qad taqaddama fi babi qada'i al-fawaid. Yace hadisin da malam ya kawo wannan sallam yayi bacci har rana ta fito, zafin ranar ne ya tashe su sallam, ya ce ya riga ya gabata. Na faɗa da mun karanta shi a cikin babin da ke magana akan qada'il fawaid, wato mutumin da sallah ta wuce shi ya zai yi rama. Irin wannan mutum idan yana so sai koma wannan babi zai duba hadisi mai lamba 481 a cikin Nail Autar. Mai wannan hadisi yake magana akai? Wal hadith istudilla bihi ala anna man lam yarka rak'atay al-fajr qabla al-faridati fala yaf'alu ba'da as-salati hatta tatlu'a ash-shams. Yace an kafa hujja da wannan hadisi cewa duk mutumin da bai rak'atay al-fajr ba, sannan ba zai aikata su ba bacin sallar asuba har sai rana ta fito. Sannan wa yakhruju al-waqt al-manhi anhu ko an salati, har sai lokacin da aka hana yin sallah a ciki ya kawo. Wannan cewa matsalar ta riga ta gudana. Akwai lokuta guda uku da aka hana yin sallah a ciki. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi tun bayan sallah asuba, inda liman na ungoku ya ce assalamu alaikum, to wannan ba a so mutum ya sake sallah har sai rana ta fito. Lokaci na farko kenan. Lokaci na biyu, idan rana ta sa kanta wajen tsakiya, tana yin haka ɗin nan za ta gota, to ba dama ka sake sallah wata sallah har sai ta wuce gaba ki ɗaya, ta wuce daga tsakiya. Lokaci na uku shine bayan la'asar. Muddin liman ya sallame daga sallar la'asar ya ce assalamu alaikum, to ba a so ka sake wata sallah har sai rana ta faɗi. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi shine daidaitan lokacin da rana take fitowa da kuma lokacin da rana take zuwa tsakiya take gocewa da kuma lokacin da rana take faɗuwa. Bi ma'ana bayan sallar asuba ya halatta kai nafila, amma nafila mai dalili. Sannan rana in ta sa kanta za ta fito, bai halatta kai sallah ba. Kana kallon gabas kaga hasken rana ya dan fito haka kamar dan wata, to tsaya har sai cycle din kamar mangwaron nan ya fito gabaki ɗaya, kamar mangwaro ko kamar lemu, ba bashi kamar lemu ya fito gabaki ɗaya. Haka in ka zo za ka yi sallah da rana sai ga kan rana ya dan karkace haka daga tsakiya, nan ma baka sallah har sai ta wuce gaba ki. Haka ma bayan la'asar, bayan la'asar za ka yi sallah wacce take mai dalili, har lokacin da kaga kan rana ya dan nitse, ya fara nitsewa, tana shiga tana shiga, ba za ka yi sallah har sai ta nitse gaba ki. To wace sallah ce mai dalili? Suka ce as-salawatu zawatul asbab, salloli masu dalilai suna nan da yawa. Daga ciki akwai sujud tilawa, da cewa nan ba sallah bace, sujud at-tilawa ce, sujuda ce ba sallah bace. Shigowa masallaci, akwai hakkin masallaci, man dakhala idza dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, raka'a guda. Sannan man nama ala salatin aw nasiya, mutumin da yayi bacci ko ya manta wata sallah sai tuno ta bayan la'asar, kuma rana bata fara faɗuwa ba, shikenan saka sallaci. Sallar jana'iza, an mutu ba ka ce sai ba mu garba za a kai shi ba, lallai a sallace shi aje a kai shi. Mutum ya samu wata buƙata yake so, salatul istikhara, yana neman wata scholarship ko wani file a riga ya sama, ko za ka yi aure, irin manyan tazuran nan wanda suka balaga suka balage suka zambalangu, za ga har wani duhu-duhu suke yi saboda Allah ya fasa sa, Allah ya aurar da su, Allah ya gyara mana ƙasar nan.
To kan mutum ya tuno sai ya istikhara a lokacin, ba matsala, akwai dalili. To irin wannan dalilan sai an da yawa malamai sun sa su kaman wajen guda 15, to mutum babu laifi ya wannan sallah. To a bisa wannan batu aka samu sabanin malamai cewa wannan hadisi yana magana akan cewa mutumin da bai yarka ta alfajir ba, to lallai ba zai rama sai rana ta fito. Wa ila zalika, idza ga wannan ra'ayi, dhahaba ath-Thawri, Imam ath-Thawri ya tafi, da Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak kenan, da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq bin Rahuya cikin malaman hadisi. Haka zalika Tirmidhi anhum, Imam Tirmidhi ne wato wannan da gare su. In ka duba sunan ɗinsa, mujallal nabi, shafi na 288. Sannan wa hakahu al-Khattabi an al-Auza'i. Sannan Imam al-Khattabi ya ce Imam al-Auza'i shi ma ra'ayinsa kenan. Qala al-Iraqi, Iraqi ta was sahih, qawli mafi inganci, min madhhab Shafi'i, daga madhhaba ta Imam Shafi'i, annahuma, cewa inna salloli, yaf'alani ba'da as-subhi wa yakunani ada'an, cewa lalle mutum a mazhabar Shafi'iyya zai sallaci rak'atul fajri bayan sallar asuba, kuma zai yi ne akan lokaci, ba qada'an ba, ada'an ne mai yin sa za a yi, ba wai qada'an. Wal hadith ana ya ce la yadullu sarihan, ya ce wannan hadisi a fayyace, a fili, a lafazzukan sa baya nuna cewa ala anna man tarakuma, duk wanda ya bawan salloli guda biyu qabla salati subhi, kamin sallar asuba, la yaf'aluhuma illa ba'da tulu'i shams, cewa ba zai yi ba kwata-kwata har sai bayan sallar asuba, baya nuna haka. Amma dai cewa mutumin da bai sallace su ba ya sallace su yaushe? Bayan rana ta fito. An ba a ce kwata-kwata kada kai ba, tunda bai wannan zafin ba, alama ce babu laifi ka yi, amma aula ka bari sai rana ta fito. Walaysa fihi, kuma babu wannan bayani a ciki, illa al'amru, sai dai umarni, liman lam yusallihi ma mutlaqan, ga mutumin da bai sallace su ba kwata-kwata, an yusallihi ma ba'da tulu'i shamsi, sallace su bacin rana ta fito. Ace wala shakka annahuma idza turika fi waqti al-ada, ya ce tabbas babu shakka cewa idan aka bar su a lokacin da za a yi su, fu'ila fi waqti al-qada, za a yi su a lokacin da za a yi ramuwa. A lokacin da za ka yi su na asali baka yi ba, to lallai za ka yi su a lokacin da ake rama su. Walaysa fil hadith ma yadullu ala al-man'i min fi'lihima ba'da salati subh, ya ce kuma hadisin babu inda yake nuna cewa haramun ne karama su bayan kayan sallar asuba, bai nuna wannan zafin ba, bai nuna cewa haramun ba ne. Wa yadullu ala dhalika riwayat ad-Daraqutni wal Hakim wal Baihaqi. Abin da zai nuna wannan bayani shine riwayat da Imam Daraqutni ya rawaito da Hakim da Baihaqi, fa innaha bi lafz, ta zo da wannan lafazi, man lam yusalli rak'atay al-fajr, duk wanda bai sallaci rak'atay al-fajr ba, hatta tatlu ash-shams falyusallihima, har sai da rana ta fito to sallace su. Mutum bai rak'atay al-fajr ba, yana so yi sallah nan babu dama, an tada sallah, ana tada sallah ya haɗu da wani aboki, wani matsala a waje kaza, gida ya ja shi suka tafi, bai ankara ba har sai da rana ta fito. Yana ga rana ta fito kuma bai ba, to sai sallace su a lokacin. Kaga abin yana da faɗi, amma dai an so mutum ya sallah akan lokacin da ake so. Wa yadullu ala adami al-karaha aidan, ya ce malamai suna ganin cewa lallai wato baya cikin ba karhanci ba ne idan mutum ya haka. Hadisin ne za mu karanta yanzu shine hadisin Qais ibn Amr ko kai Ibn Fahad ko Ibn Sahal, ala ikhtilaf riwayat, ko da hadisin ya zo da ruwayoyi daban-daban a wajen Imam Tirmidhi da Abi Dawud da Ibn Majah, duk sun rawaito wannan ruwaya. Qala, ya ce kharaja Rasulullah sallam ya fito wata rana, fa uqimat as-salat, sai aka tsaya da sallah. Yace fa sallaitu ma'ahu subh, sai na sallaci sallah asuba tare da shi. Thumma sarfa sallam fa wajadani usalli, sallam sai da sallah. Sallam da ya taso sai gani ina sallah kuma a gida da shi muka yi sallah asuba. Sallam da ya taso sai tare ina sallah a gida. Fa qala, sai ce mahlan, dakata ya Qais, a salata ne ma'an, salloli guda biyu, ga ta asuba kuma ga wata kana ƙara guda biyu, wato kamar ta asuba kake maimaitawa kenan. Qultu, sai ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni lam akun raka'atu raka'atay al-fajr, aso an ni ban sallaci raka'atay al-fajr ba ne. Qala fala idan, ya ce to dan haka ne to babu laifi. Wato an yi sallah asuba sai tashi yake kawo raka'atul fajr, sallam sai halatta masa. Wa lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud wanda ya zo a cikin sunan, hadisi mai lamba 1167, kala ya ce ra'a sallam rajulan yusalli ba'da salati subh, sallam ya gano mutum yana sallah bayan sallah asuba, yana raka'a guda biyu. Fa qala, sai ce salatu subhi raka'atan. Sallam kamar nan sai ke bashi, ai sallah asuba raka'a biyu ce ba raka'a huɗu ba. Hikima wajen gyara, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ar-rajul, sai mutum ya ce inni lam akun sallaitu raka'atayn latayn qablahuma fa sallaituhuma al'an, fa sakata.
Yace ai ni raka'o'in nan da ake guda biyu kafin wayannan na sallar asuba ban yi su ba, shi nake yin su yanzu. A sallam sai ya shiru. A sallam kuma abin da ya shiru akai halacci ne. Qala at-Tirmidhi, Tirmidhi ke cewa a cikin Sunan, mujallad bi shafi na 185, innama yurwa hadha al-hadith mursalan. Yace wannan hadisin ana rawaito shi ne mursal, kuma mursali hadisi ne mai rauni. Kada a manta inda mun karanta riwayoyi guda uku kenan wanda suke magana akan wannan. Wa isnaduhu laysa bimuttasilin, isnadin sa ba a haɗe ke ba, akwai datsiya. Li'anna fihi Muhammad ibn Ibrahim, akwai Muhammad ibn Ibrahim. Waye Muhammad ibn Ibrahim? Shine At-Taimi ibn Khalid At-Taimi, Abu Abdullah al-Madani, mutum Madina. Shi kuma an Qais ibn Amr, da Qais ibn Amr shi ibn Sahal al-Ansari, shi sahabi ne. Wa Muhammad lam yasma min Qais, suka ce Muhammad bin Ibrahim bai ji daga wannan sahabin ba. To haka akwai datsiya kenan. To tunda akwai datsiya, hadisi ya rubuce. Malaka ce qawlu Tirmidhi, faɗin Imam Tirmidhi a nan, innahu mursal, cewa mursal ne, wa munqati, kuma yankakken, laysa bi jayyid, ya ce magana ba daidai bace. Faqad jaa muttasilan, hadisin ya zo a hade, wanda datse da ake gani akwai fajwa, akwai fili wanda ba a haɗe ba, a haɗe yake. Daga ruwayar Yahya ibn Sa'id an abihi an jaddi, daga wayar wannan bawan Allah Yahya ibn Sa'id, shi kuma waye babansa? Shine Qais wannan sahabin. Wato an samu ruwayar wannan sahabin daga jikansa, daga babansa da kakansa. Haka wannan ruwaya ce muttasila wanda Ibn Khuzaimah ya rawaito a cikin sahihinsa, Ibn Hibban ya rawaito daga hanyarsa, da kuma ta wannan hanyar aka rawaito har ila yau. Wal Bayhaqi shi ma ya rawaito ta wannan hanya a cikin sunan ɗinsa, an Yahya ibn Sa'id an abihi an jaddi an Qais, wannan kama yadda aka ambata. Wa qad qila, wani suka ce inna Sa'id ibn Qais lam yasma min abi, wani suka ce Sa'id ibn Qais nan bai ji daga babansa ba. Fa yasihhu ma qalahu Tirmidhi min al-inqita. To haka abin da Imam Tirmidhi ya faɗa ce akwai inqita'i, magana ta zama gaskiya kenan. To amma za ku ji amsar da aka bashi. Wa ujiba, sai aka ba su amsa an zalika game da wannan, bi annahu lam yu'raf al-qa'il bi dhalik. Wai da ne aka ce da ne da bai ji daga babansa ba, to sai aka ce waye faɗa haka, sai aka shiru. Shi sai malai ya ce bai san ba, a san wanda ya ce dan bai ji daga babansa ba. In an ce dan bai ji daga babansa, a faɗi wanda ya faɗi wannan magana, ba wanda ya kawo ta yanzu. Haka hadisin dai akwai inganci, ɗa daga babansa, babansa daga babansa, ɗa ruwaya ta kakanni, baba da kaka, masha Allah. To haka hadisin dai ba matsala insha Allah. وقد أخرجه أيضا الطبراني في الكبير من طريق أخرى متصلة. إمام الطبراني يرتو تهنيا وجاء تقرف وانا هنيا هاي إلى متصلة. فقال حدثنا إبراهيم ابن متوية الأصبهاني قال حدثنا أحمد بن الوليد ابن برد الأنصاري قال حدثنا أيوب بن سويد عن ابن جريج عن عطاء عن قيس بن سهل دوانا حديثي أنه دخل يا شيخ مساجد صلى الله عليه وسلم يصلي وسلم هنا صلى ولم يكن صلى الركعتين، ya kance kuma bai sallaci wannan raka'o'i guda biyu da ake kafin sallar asuba, bai sallace su ba. Fa salla ma annabi sallam, sai sallar da tsarin manzon sallam, falamma qada salatahu, bayan da sallar asuba, qama fa raka'a, sai tashi kawo wannan raka'atul fajr. Wa akhrajahu Ibn Hazm, riwaya ta uku wacce ta ƙarfafa wannan riwaya, ya zo a cikin Muhalla a mujallal na uku shafi na 112 zuwa da 13, daga riwayar Hasan ibn Zakwan an Ata ibn Abi Rabah ar-rajul min al-ansar. To nan da yake rajul min ansar bai faɗi sunansa ba. Idan an ce balansari, ansar waye? Sahabi ne, su ne Ansarawa. To rajulun, wani mutum, suka ce malamai suka ce jahalatu sahabi la tadur. Idan an jahilci sahabin a nan ba matsala, tunda tabi'i ne ce daga sahabi. Illar tabi'i ya shiru ya ce annabi ya faɗa, mun san ba ga annabi ba, ya aka ka faɗa, dole akwai da gama. Amma tunda ya ce wani cikin sahabbai ne ya faɗa, wannan ba matsala, ba sai ya faɗi sunansa ba. Qala ya ce la rasul sallam rajulan an sallam ya gano mutum yusalli ba'da al-ghadati, yana sallah bacin sallah asuba. Fa qala, sai ce waye faɗa? Annabi sallam ya ce ya rasulullah, lam akun sallaitu rak'atay al-fajr fa sallaituhum al-an. Yace ya rasulullah, ai rak'o'in nan guda biyu rak'atay al-fajr ban yi su ba, shi nake sallatar su yanzu, nake sallace su a yanzu. Fa lam yaqul lahu shay'an, sallam ya ce masa kuma ba. Kaga iqrari kenan, ya tabbatar da shi a bisa wannan. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce isnadu hasan, isnadin sa mai kyau ne. Malaki wa yahtamilu anna ar-rajula huwa Qais al-mutaqaddim. Eh, tayu wannan wanda ake magana shine Qais ɗin da ake magana, wannan sahabin balansari. Tayi kuma ya zama ba shi ba ne, wato ruwaya ta'addadat, an yi akan Qais, an yi akan wani sa, alama cewa abun an san shi, ba shi da matsala. Wa yu'ayyidu al-jawaz, abin da zai Tabbatar da ingancin mutum idan ya yi sallah asuba bai raka alfajir ba, bayan sallah asuba zai iya ramako, ba dole sai ya jira har ran ta fito. Hadisin Thabit ibn Qais ibn Shammas wajen Imam At-Tabarani fil Kabir, in ka duba mujallal nabi shafi na 69, hadisi mai lamba 319. Qala ya ce ataitu al-masjida, na zo masallaci, wa sallam fi salat, sallam yana cikin sallah. Falamma sallama sallam ya idar da sallah, iltafata ilayya wa ana usalli, sallam sai waiwayo sai ganin ina sallah. Faja'ala yanzuru ilayya wa ana usalli, sallam ya dinga kallo na sallallahu alaihi wasallam ina sallah. Shi ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam dole jikinka ya baka. Annabi sallallahu yana kallon ka, dole ka ji ba annabi ba kowa kai da sallah asuba ko sallah kai a masallaci kaga wani ya jo yana kallon ka, zaka san yana kallon ka, jikinka zai baka. Walta kuma aiki sallallahu alaihi ya ce faja'ala yanzuru ilayya wa ana usalli, sallam yana kallon ku ina sallah. Falamma faragtu, a inda ne da wannan sallah, qala ya ce alam tusalli ma'ana, shin baka yi sallah asuba tare da mu ba ne? Haka wani usulubi ne tambaya, ba ka ji kai sallah asuba tare da mu sannan ko ka zo ka rama wata, ya ce ah, baka yi sallah asuba tare da mu ba ne? Qultu sai ya ce na'am na yi. Qala fa ma hadhihi salah, to wannan kuma ce sallah ce wannan kuma. Qultu sai ya ce ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rak'ata al-fajr, wato rak'ata al-fajr da nake, ya ce kharajtu min manzili, na fito daga gidana, walam akun sallaituhuma, ban sallace su a gida ba. Qala ya ce falam yu'ib dhalika alayya, ya ce bai aibanta abin da ne ba. Sai dai wa fi isnadi hi, a cikin isnadin wannan akwai Jarrah ibn Minhal. Jarrah ibn Minhal akwai magana akan sa, wasu malamai suna ya ce a cikin du'afa, wasu suka ce wa munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne, haka Bukhari ya faɗa da Muslim. Wa nasabahu Ibn Hibban al-kadhib, Ibn Hibban ya ce wannan mutumin makarici ne. To in ka tattaro wannan bayani za ga cewa lallai wannan hadisi da muka kawo na ƙarshe hadisin bai inganta ba. Amma in ka tattaro su gabaki ɗaya da hadisan da ake cewa Imam Tirmidhi ce hasan ne, ko kuma akwai mursali na asalinsa, sannan akwai inqita, za ka gane cewa lallai hadisin akwai inda yake muttasil, ya zo muttasil wajen Imam Tabarani, Imam Al-Baihaqi, wanda ba matsala a kansa. Ya halatta idan mutum bai sallah rak'atul fajr a gida ba, ya zo masallaci aka yi sallah, da tabbata tashi ya kawo su guda biyu. In kuma wani abu ya hana shi, ima zikiri, ima mantuwa, har sai da rana ta fito, to ya tuno a lokacin to ya sallace su. Da sauran lokaci ba za mu iya shiga saura minti 2 ɗaya ba mu ƙarshe wannan. Wa fil hadith, a cikin wannan hadisi mashru'atu qada'il nawafil ar-ratiba. Wannan hadisi na mace lallai mashru'a ce ko shari'a ce, sunna ce mutum ya biya bashin da ake masa na sallah wacce take ratiba bai yi ta ba na nafila. Wa zahiru sawa'un, kuma zahirinsa in ka duba za ka gani sawa'un fatat li'udhrin aw li ghayri udhr, sawa'un wannan sallah ta wuce mutum ne da uzuri ko babu uzuri. Ko a bisa wannan matsalar aka samu sabanin malamai, kauli har guda uku ko fiye da uku, wanda za mu karanta su sati mai zuwa insha Allah. Zan tsaya na inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a insha Allah. Na.
Idan mutum ya manta bai sallaci raka'atul fajr ba, sai ya zo ya ga ana sallah asuba ne, sai ya bi sallah asuba. To shin yana idarwa, sai yana idar da sallah ba sai istighfari ba, kawai sai ya ramako sai ya tashi ya raka'atul fajr?
Na yake tambaya mutumin da bai raka'a alfajir a gida ba sai da ya zo masallaci ya samu liman na sallah asuba ya bi shi. To dan ya sallame zai zikirin da ake bayan sallah ne sai ya tashi daga baya. Na'am, wannan shine aula, ya yi zikirin da ake bayan sallah tunda komai da lokacinsa, sannan ya tashi ya kawo. Sai dai idan ya kasance lokacin da za a yi sallar rana ta kusan fitowa, wato sai duba minti nawa zai yi raka'atul fajr ya biya, rana bata fito ba. To muddin rana za ta fito yana raka ɗaya ɗaya kuma ta ƙare a cikin rana ta fara fitowa, lalle ya bar zikirin ya sauri ya kawo su guda biyu akan lokaci, idan ya gama ya zikirinsa. To da shi zikiri ba a hana shi a kowane lokaci ba, sai dai gurin da yake ne kasance ban ɗaki ne ko akwai najasa nan ne bai halatta ba. To mutum ya kawo a lokacin da ya tuna din babu laifi. To amma in kaga hadisi na makaranta yanzu na Qais, alama cewa da aka sallame tashi zumbure yi ta bai zikirinsa ba. To ba dole ba ne ta yi zikirin ma, zikirin da muke a yanzu cikakku ba kowane sahabi ba ne ya haddace zikirin gaba kiɗa. Zikirin da ake bayan sallah gabaki ɗayan su sahabban da suka sani gabaki ɗaya cikakku kaɗan ne. In ka duba wannan hadisan da suka zo, hadisan sahabbai ne aka tattakuro aka hahaɗa su guri ɗaya aka juye, ba na mutum ɗaya ba ne. To ta shi bai san zikirin ba, ta kun ya sani kaɗan, ta kun ke ganin gware ya ɗin daga baya yi. To amma dukkan alamun salam da ya jiyo kalli ya shi bai fara zikirin ba. Saboda.
Da ta yi ya fara cikin sallan ma da ya idar da sallar sa ya koma gida, bai same shi a lokacin ba. Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Na ji wani malami ya ce idan mutum ya fito domin sallah asuba, aka yi sallah ya yi samu rakata ta fajr, aka yi sallah asuba da shi, sannan ya jira har rana ta fito yana masallaci, ya yi raka'a biyu, za a ba shi kamar ladan ya yi aikin hajji. Wannan ya inganta, hadisin ya inganta?
Wannan hadisin akwai wanda suke za a fashi, akwai wanda suke za a fashi, saboda hadisin yana da alaka da cewa idan bai yi abin da zai bata zamansa a masallaci ba, wato kamar bai bar wajensa ba. Don mutum da aka yi sallah asuba da shi a masallaci ya zauna a gurinsa bai tashi ba har rana ta fito, to za a ba shi ladan wato hajji, hajjatan mai. To akwai malaman da suke ganin hadisin bai inganta da wannan siga. Amma kuma akwai magana akan wato raka'a guda biyu wacce take magana ta me, ta shuruq, rakatai shuruq, ita wannan zaman kanta take, zaman kanta take. Amma hadisin da yake magana akan cewa lallai za a baka wannan aikin haji, gaskiya akwai malaman da suke ganin hadisin yana da rauni, bai kai darajar inganta shi ba. Amma idan mutum ya zauna da niyyar samu lada a masallaci, lada ne. A masallaci duk mutumin da ya zauna a cikin masallaci da niyyar zikiri, za a bashi ladan sallah. Idan kuma na jiran sallah, za a bashi ladan sallah ya ila yau. Idan kun zikiri yake, za a bashi wannan ladan. To musamman ya jira sallar shuruq ta fito, za a bashi ladan sallah yake, kaga ya samu double kenan insha Allah. Idan kuma ya je matsala ta sa shi ya fita, ya je alwala ya dawo ya ci gaba, ba matsala. Amma ɗaya hadisin da ake magana akai din, kar ka ma ka tashi, in ka tashi ka warware. Suka ce daga cikin abin da suke inkari akan hadisin, suka ce ai babu abin da zai jawo a ce in kai kaza abu ya warware a musulunci, tunda ba zama ne, ba sallah ba, ibada ba ce. Kan mutum ne ana sallah, an yi kabbara, an yi ruku'u, sai ya fita waje dawo, sallah ta warware. To amma tunda zaman ba sallah ba ne, a ɗora wannan hukunci, wani sun sai naƙadinsa matani da kuma sinadinsa. To amma al'arja ni wannan fahimta akai shine mutum in zauna da niyyar yana jiran lokacin rana ta fito ya sallah, zai samu ladan sallah insha Allah. Kuma mala'iku za su sunansa, za su yi attendance, za su danga masa istighfari da suna masa addu'a insha Allahu a'lam. Na.
Malam, game da zancen ittija,
Wancan?
ittija da annabi yake yi bayan wannan.
Na.
Ban sani ba yanayin lokaci ta iya yiwuwa wasu masallatan za ga minti 5 suke bayarwa tsakanin kiran wannan da tada sallah. Wasu kuma sukan ba da kamar minti 10 tsakanin salatu da tada sallah, wasu minti 15. To abin da ban fahimta ba cikin al-ittija ɗin shine kwanciya sosai a ɓangaren dama kada mutum ya daga rashin kuma ya koma bacci. To ko kuma kawai kishingiɗa ne a daman, shine tambayar.
Na, malam ya tambaya game da wannan kwanciya da muke magana tun wancan satin a kanta. Sannan akwai masallatan da suke ana kiran as-salatu minti 5 suke bayar ko minti 10. Sannan wace irin kwanciya ce? Shin kwanciya ce ta hutawa ko kwanciya ce ta jin daɗi wanda daga nan sai mun shari sai bacci? Wancan sati mai magana a kanta, sallam wato yattaju ala shiqqihi al-ayman, yana kwanta a ɓangaren sa na dama. Wani suka ce kamar kwanciyar gawa. Ka kwanciyar gawa ba za ka yi matashi da hannun, nuna misali ce ka san kwanciyar gawa ba ta matashi. Da ya abin ne mutum a yi masa haka, a yi masa matashi da hannunsa sai dai haka. To haka kwanciyar haka akan haka babu daɗi, ba nutsuwa. Sannan ka bar zuciyarka a fili da malam ya faɗa, zuciyar mutum tana bal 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 bal, ba zai bacci ba. Saɓani ya kwanta ya danne zuciyar tun tana buga bal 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 ta bal bal bal, sai kasala, sai bacci, sai tafiya. To kwanciya a nan ɗin tana buga free ce, an ba ta yanci, mutum da baya bacci. To amma ga mutumin da ya kiyamar laili, tabbas wannan zai iya bacci, sai dai ya kula. Zai iya bacci, matarsa tana nan ta tada shi in za a tada sallah. To amma masallatan da suke da wannan, wasu malamai yadda muka ta satin, mutum ma zai iya kwance sa a masallaci. Kamar na san ana tada sallah da wuri, ana ce asadu khairu min nawm, sai na garzo masallaci, ne tahiyatul masjid, ne yi rakatai alfajr na kwanta. Idan na zo na kwanta muku, wani zai ce kaga wani zai bacci a masallaci kato da shi. To sai na koma bayan masallaci inda ba za a gane ni ba, ne da rakatai tahiyatul masjid, sai na rakatai alfajr dan kashin gida, minti 1, minti 2, minti 3, shikenan an gama. Sai na zo ne a masallaci.
In masallacin ɗan ƙarami ne wanda ma in na yi zan tada hankalinsu, ba sai na yi ba, sai ne a gida. Tun yanzu za ka ladananmu ba kullum ladani ba ne ke amfani da lokacin kiran sallah immediately yana shiga yake kira, kaga suna dan ba da minti 3, minti 4, minti 5. To ni idan na so ne sunnar, ina ganin alfijir yake, to ina da agogo mai faɗan lokaci, ina faɗa ne rakatul alfajiri na kwanta. Suna kira a masallacin sai in tafi masallaci. Shikenan kaga na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya insha Allah. Ina ganin wannan dabarar ta yi. Kwanciyar ma ba ta sa mutum, in dai ba gajiya ya sosai ba, ya kwanta ya ji daɗin kwanciyar. Kwanciya ce wacce take ɗan lokaci haka dan jikin mutum ya miƙa. Akwai malaman psychology suna faɗan irin wannan kwanciyar, to amma mu ba mu amfani da maganar su ba, za amfani da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa mutum kawai ma ya kwanta ya miƙe, kar ka takure, ka miƙe kawai kai shiru, yana sa jiki ya huta. Kawai kwanta ka miƙe kai shiru, za ka huta minti 5 ka tashi, za ka rage gajiya. Bantana kuma mutum ya kwanta a wannan gefe haka shi wani hutu ne. Wallahu a'lam. Barakallahu fiik. Alaikum salam.
Wato kamar raka'atan fajr ɗin, Annabi a wanne a gida ya kasance yake yin ta ko kuma a masallaci yake yin ta?
Na'am, wanda makaranta sallam yana a gida kamar da yake a wajen Nana Aisha radiyallahu anha, mun makaranta kafin nan su Ummu Salama yana a ɗakin su, Sauda, su Hafsa duk yana a ɗakin su. To a ruwayar Abi Huraira an sallam kuma ya ba da umarni wanda makaranta kuma daga cikin aikinsa. To haga Abu Huraira ina ya gani? A masallaci ya gani. Ko sallam yana itikafi a masallaci. Kaga dan itikafi za a gaya wannan sallar, za a gaya wannan kwanciyar. Abu Huraira kuma ya rawaito radiyallahu anhu. To amma a gida ya fi sallallahu alaihi wasallam. Shine wani lokaci ta ce idan ido na biyu, daga ido na biyu sai in magana, in ya ga bacci nake sai kwanta. Wato dan ka kira sallah sai daga atal fajr, idan ido na biyu sai in magana. Shine hadisin makaranta wannan satin. Idan ido na ba biyu ba, ita ke faɗa ba da kanta, kaga shiru take ne, idan ta biyu kenan, to sai kwanta. Hawan sai suka ce to ai ashe idan idan ta biyu baya yi kenan, amma ba dole ba ne kuma zai zama idan ta biyun ya mata magana kuma sake kwanta sallallahu alaihi wasallam. Na fata na dan yi bayani. Barakallahu. Qul qawli hada, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.